Assalamu alaikum warahmatullah. Yau zan nuna muku lakwal, makaranta a nan Philippines. Ku gani yadda ake kula da yara, yadda suke ba ilimi mahimmanci tun daga yara na maternelle, ƙananan yara, discipline da ake sama yara. Za ku gani da idonku in sha Allah. Tun da gaskiya ne abu ne wanda ban gani ba a ƙasashenmu na Afirka da ƙasashen Larabawa. Yawanci wajajenmu karatu kawai ba a bashi mahimmanci. Ƙasashen Larabawa su kuma sun maida shi kasuwanci. Kawai kuɗi suke so, in école privée ne, in école publique ne, za ku gani. Gashi nan ba ruwansu. Zan mu gani yau Philippines ya suke kula da 'yan makaranta école primaire da farko zan nuna muku.
To kuna gani tun kafin 7 heures ake zuwa lakwal. Daga an zo yara sai shiga hilin nan, nan ne za su tattaru inda za a ɗora drapeau. Yau ranar lundi ne, ran lundi kullum ake ɗora drapeau. A sabke shi ran Juma'a. Kuna gani sai su hito daga class kinsu cikin tsari, ba wata hayaniya. Kowace class sun san wurin tsayawansu. Kowane sati, kowane lundi gashi nan. Su je su tsaya dukansu gaba ɗaya za su hito da tsari kuma uniform a garin nan dole ne. In sun zo kuna gani ga Adam shi ma ya ci uniform, ya yi muzurai. Daga yara duka sun hito daga class sai su zo su shiga sai a yi hymne national. An ƙara hymne national kowace lundi nake gaya muku ta kowace sati. Yara ƙanana da farko sannan bayan su mushinan su suyi. Kuna gani hannunsu a ɗage. Rantsuwa ce suke ta son ƙasa, ta kare ƙasa. Shine ake koya musu. Kowace lundi sai an koya musu abun nan. Idan sun zo daga maternelle har zuwa university in an zo ɗaga drapeau. Sannan kuma wani abu daga baya in mun je wurin ma'aikata kun gani su kuma ma'aikata su ma kowace lundi da sahe sai sun yi wannan ɗaga hannu su yi rantsuwa. Wannan ɗalibai suke yi, mushinan su su yi kuma a sauran ma'aikatu har a ofishin shugaban ƙasa sai sun yi wannan rantsuwan ta cewa za su kare ƙasa, za su yi aiki da ƙasa don su so ƙasansu. Su kullum zancen kare ƙasa ne ake kuma shine ake sa musu a ƙwaƙwalwa. Sun ƙare wannan kuma sai su shiga nishaɗi. A ɗan sa musu music su yi kaman wannan ne kwa zumba, rawa amma sport ce suke yi sai a sa musu gasunan suna ta yi. Amma kuna gani dai Baby Adam dai kun lura da shi ya ce shi baya wannan bara-bara ba nashi ba ne. Suna yi yana kallon su. To sabo ne shi dai da ke farkon shekaran shi ne. Kuna gani sai su yi activities su a yi sport kenan a motsa jiki mana tunda za a shiga a wasa ƙwaƙwalwa. Haka suke yi. Abin sha'awa ga can Sarah ita ma yanzu ta ɗan fara sakin jiki, ta fara activity. Idan sun ƙare kuma kun gani dai a shirye sai duka kamar yadda suka hito cikin tsari haka za su koma cikin class su fara da ƙanana sai su har zuwa manya dukansu. Kuna gani tsari babu wata dogon hayaniya. Ɗaya ɗaya duka suna bin juna. Kowane ya san hanyar shi, kowane ya san class kin shi. Su je su zamna a cikin class kinsu kafin mushinan su tarda su. Wannan abu ana ƙare shi a wajajen 7h20. Tunda karatu cikin class 7h30 ne. Dole mushe yana nan ya ba su in ma koyawa ne in exercise. Zan ɗan muku tour kaɗan a cikin lakwal kin sai ku gani. Kun ga wurin shara tsaf-tsaf kuma nan baya ne kamar tsakanin class da class. Can akwai babban jardin. Can hilin basketball ne ko kuma in ana wani taro ake amma hili ne na basket. Kowace lakwal Tana da hilin basket, tana da jardin. A nan jardin suke shifka kuma a nan suke ƙara ilimi in ana koya musu abubuwa da suka shahi nature kwanan suke. Kuna ga class kin, ga drapeau ana nuna son ƙasa, class kin su ga su can a ciki. Wannan duka hilin lakwal kin ne kuna gani.
Ga can, ga can inda araken mai rawani yake. Ga su can. Kun gani? Can yake zuwa ya riƙa samun araken nan da kuka gani yana sha.
Abin da zai baku mamaki 'yan uwa, wannan École Publique ce a Philippines. Sun yi ba École Publique ta gwamnati mahimmanci. Ta yi École Publique sun yi hili, sun yi iya koya karatu, malamansu an yi girmama su fiye da École Privée. A Philippines in kun ga mutum ya kai ɗiyan shi École Privée, kawai ganin dama ne, barikin shi ce, ko kuma in an shiga wajejen jami'a in sun ga dama su yi haka. Kuna gani ga baby Adam nan da ke shi ya kusa ƙarewa ne. Amma maternelle nan ƙarfe 10:30 suke zuwa. Ku diba class ga sunan da hadda tele kun dai gani, ga tablolukansu. Komin su a cikin class suke zama, ba su buƙatan su hita. Yara su kawo ruwan su, su kawo komin su. Ku diba table kin maîtresse. Wancan ƙofan tsanwa da kuke gani douche ne. Yaro baya buƙatan ya hita waje. Ku diba ga ordinateur, ga can printer, duka abin da take buƙata a nan take yi.
To, kun dai gani, kula da ilimi, kula da yaro shine gaskiyan gina ƙasa. Haka nan ne. Allah ya sa mu ma mu gani a ƙasashen mu gaskiya irin wannan kula da ake ma ilimi, musamman ma yara kuma da duka gaba ɗayansu. Allah ya sa mu dace.